أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duba da gabatowa da kuma kusantowa na idin babbar sallah, wato idin layya da ake yin yanka, da kuma yadda 'yan uwa da yawa suke yin tambaya da kuma neman ƙarin bayani da haske game da hukunce-hukunce da kuma fatawoyi da suka shafi ainihin layya ɗin da abin da ya shafi yanka da sauransu, wato hukunce-hukunce na layya bisa karantarwa ta Ahlul Bait alaihimus salam, muka zaɓi mu ɗan yi bayani ko da a taƙaice ne kan abin da ya shafi hukunce-hukunce na layya. Tom, a dunkule ita layya, dangane da layya, shin yin yanka ko yin layya wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Layya ba wajibi ba ce, sai dai cewa abu ne wanda yake mustahabbi, mustahabbi ma wanda yake mu'akkadi, abin ƙarfafawa ga duk wanda yake da iko, yana da hali, to mustahabbi ne mai ƙarfi, akwai lada sosai da falala ga mutum ya yi wannan layya ɗin, amma ba wajibi ba ne, sai dai mustahabbi ne mai ƙarfi mutum ya yi wannan. Kuma babbar gaya da manufa da ainihin illa da abin da ake so a samu a cikin yin wannan yanka ɗin da layya shine samun ainihin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, wato samun kusanci da samun takawa, kamar yadda yake wannan shine kusan gaya a cikin dukkanin wasu ayyuka na ibada, wato samun kusanci da samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ya zo a cikin ainihin Suratul Hajj aya ta 37, Allah yana cewa: "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Sadaqallahu al-aliyyul azim. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ainihin mawadaci ne, sakakken mawadaci, wato Allah ba shi da buƙatuwa zuwa ainihin ga nama ko jini na abin da za ku yanka, ba zai samu Allah subhanahu wa ta'ala ba. Nama ko jini na abin da ku yanka ba zai samu Allah ba. Wato abin da kawai yake shine abin da yake zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine takawa na ainihin da take zukatanku, shine abin nema, ba wai yawan nama ko ainihin abin da mutum ya yanka ba. Almuhim ya zamanto cewa akwai ikhlasi da kuma kyakkyawan niyya, wannan shine babban abin nema a cikin layya. Da haka layya mustahabbi ce, mustahabbi mu'akkadi, kuma ba wajibi bane. Kuma akwai ruwayoyi da suka zo daga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka da suka yi bayani na ainihin falala da kuma ainihin lada a cikin yin wannan layya. Kamar akwai ruwaya da aka rawaito daga Imam Ali alaihi salam, kamar yadda ta zo a cikin Wasa'il Shi'a a juzi'i na 14 shafi na 210, daga Imam Ali, a tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa: "Law aliman nasu ma fil adhiya lastadanu wa dhahaw, innahu la yughfar li sahib al adhiya inda awwal qatratin taqturu min damiha." Cewa da mutane sun san abin da yake cikin yin layya, to da sun je sun ciyo bashi don su yi layya, domin kuwa ita layya ana gafarta wa duk wanda ya yi layya a lokacin da jini, ɗigon jini na farko yake sauka daga abin da ya yanka. Jini na farko da yake fitowa, ɗigon jini na farko, ana gafarta wanda ya layya a wannan lokaci. Akwai kuma ruwaya dai da aka rawaito daga ainihin Ummu Salama, matar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, take cewa, ta ce: "Ya Rasulallah, ya manzan Allah, ya hadhirul adha, wato idin layya yana zuwa, walaisa indi thamanul adhiya, kuma ni ba ni da ainihin kuɗi ko kuma abin da zan je in siyo abin layya." Sai take tambaya Annabi, take ce mai: "Fa astaqridu wa adhi ya Rasulullah, shin in je in ciyo, in an so in karɓo rance ne sannan in yi layya?" Qala, sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Istaqridi fa innahu daynun maqdi." Yake ce mata, ya Umma Salama, yake ce mata, ki je ki ranto ainihi kuɗi, ki je ki siyo abin layyan nan ki, domin ainihin bashi ne wanda yake abin biya.
Wannan duk ruwayoyi ne da suke nuna mana muhimmanci na yin layya da kuma falala da take cikin yin layya. Akwai ruwayoyi da yawa da suka zo a cikin bayanin lada da kuma falala na yin layya. Shi yasa tun a farko muka ce layya abu ne da yake mustahabbi ne mu'akkadi, abin so ne kuma mustahabbi ne, akwai lada sosai ga wanda ya samu iko ya yi wannan layya. Sai abu na biyu shine dangane da lokacin yin ainihin layya. Yaushe ne mutum zai yi wannan yanka ɗin? Shi ma malamai sun yi bayani daidai da ainihin fatawai da hukunce-hukunce daga aka samu daga Ahlul Baiti alaihi salam cewa a mafificin lokaci, lokacin da ya fi da mutum zai yi wannan layya ɗin shine daga sanda rana ta fito, bayan fitowar rana na ranar Idi, ranar Idi, ranar 10 ga wata, ranar farko shine lokaci mafifici, da wucewar gwargwadon lokacin sallar Idi, a wannan lokacin ake so mutum ya layya. Sannan lokacin nan yana ci gaba lokacin layya tsawon kwana 3, tun daga ranar 10 ga wata, ranar idin layya kenan, da ranar 11 ga wata, da ranar 12 ga wata, kwana 3 mutum yana da iko ya wannan layya. Amma abin da ya fi shine daga fitowa a ainihin bayan fitowar rana na ranar Idi shine lokacin da ya fi, amma mutum yana da iko ya cikin waɗannan kwanaki 3 na Idi, 10 da 11 da kuma 12. Wannan kenan ga wanda bai samu iko, ga wanda ya zamanto cewa bai sami ikon ya yi ranar farko ba, sai ya rana ta biyu ko rana ta uku, kwanaki 3 kenan. Amma wanda yake yin ainihin hadaya, wanda yake ainihin ya je aikin hajji, suna su kwana 4 ne. Shine lokacin yin layya tsawon kwana 3 tun daga ranar Idi har ranar ainihin 12, mutum yana da iko ya yi wannan layya ɗin. Sannan kuma ana so ga wanda ya zamanto cewa mustahabbi ne shi ma, ga wanda ya zamanto cewa yana da kuɗin da zai siyi abin layya, amma kuma bai sami abin layyan da ya siye, bai sami abin da zai siya ya layyan ba, amma kuma yana da kuɗin, to shi wannan mustahabbi ne gare shi ya zamanto cewa ya yi sadaka da waɗannan kuɗin. Misali, ana sai da abin layya a 50,000 misali, sai ya zamanto cewa yana da 50,000 ɗin kuma yana da iko, amma kuma bai samu abin da zai siya ya layya da 50,000 ɗin ba, to shi mustahabbi ne a ainihin ya yi sadaka da wannan 50,000 ɗin, ya yi sadaka da ita, ya ba mabukata. Kuma aka samu bambanci na ƙimar shi abin, misali 50,000, 80,000, 100,000, sai ya ɗauki abin da yake mafi ƙaranci, kamar misali 50,000. Wannan kenan. Sannan abu na uku, a shi kanshi abin layyan yana da sharaɗi. Menene sharaɗin layya da kuma abin layyan? Shine cewa ba a yin layya sai da abubuwa guda uku, dabbobin ni'ima guda uku. Dabbobin ni'ima guda uku ana nufin wato raƙumi ko raƙuma, raƙumi ko taguwa, raƙumi ko taguwa, ko kuma ainihin sa ko saniya, ko kuma ainihin garken ainihin tumaki, wato rago da tinkiya, ko kuma akuya da bunsuru. Waɗannan su ne dabbobin ni'iman da ake yin layya da su, ko raƙumi da taguwa ko taguwa, ko kuma sa da saniya, ko kuma garken tumaki, wato abin da ya shafi rago da tinkiya, ko kuma akuya da kuma bunsuru. Ba a yin layya da wanda ba wannan ba, ko da ya fi su daraja ko bai kai su daraja ba. Ba za ka yi layya da kaza ba, ba za ka yi layya da agwagwa ba, ba za ka yi layya da barewa ba, ko menene in ba waɗannan dabbobin ni'iman guda uku ba, ba a yin layya da shi. Sannan waɗannan abubuwan da muka faɗa, dabbobin ni'iman nan, su ma an sharɗanta wasu shekaru ko da sai sun cika su sannan ya zamanto cewa a yi layya da su. Wato dole ya kasance cikin waɗancan abubuwan guda uku da muka faɗa su kasance ɗaya daga cikin wancan. Sannan kuma ainihin baya halatta sai sun cika a bisa itiyaɗi, dole ya zamanto cewa sun cika wasu sharaɗai na shekaru. Kamar raƙumi misali ko taguwa, dole ya zamanto cewa sun cika shekara 5, sai sun kai shekara 5 ake layya da su, ba a yi ƙasa da haka. Sannan abin da ya shafi ainihin shanu, abin da ya shafi sa ko saniya, ko kuma ainihin garken tumaki, ba a yin layya da su sai ya zamanto cewa sun cika shekara 2, sai sun cika shekara 2 ake layya da su. Sannan abin da ya shafi akuya ko kuma abin da ya shafi, afuwan, abin da ya shafi awaki kenan. Sannan abin da ya shafi a ainihin tumaki, su kuma kamar rago kenan ko tinkiya, sai sun cika ainihin wata 7 sannan ake yin layya da su.
Sai sun cika wata 7. Raƙumi ko taguwa sai sun kai wata 5, a shekara 5 sannan ake yi da su. Sannan kuma ainihin akwai siffofi da waɗannan abubuwan sai sun a siffofinsu. Menene siffofinsu? Kamar yadda muka sani, hadaya da ake yi ga wanda ya samu zuwa aikin hajji suna da wasu sharaɗai da ba a yin hadaya a aikin hajji sai da wasu sharaɗai. Shin waɗannan siffofin da aka sharɗanta a can, an sharɗanta wanda zai layya a gida, a wanda bai samu aikin zuwa hajji ba, an sharɗanta masa cewa ya zamanto waɗannan siffofin sun haɗu? Malamai suka cewa ba a sharɗanta ba, ba a sharɗanta cewa waɗancan sharuɗa su haɗa kan abu. Waɗannan sharuɗa ne? Shine kasance cewa aminci ko lafiya ta jiki. Duk wanda zai yi layya aikin hajji, zai yi hadaya, dole ya zamanto abin da zai hadaya da shi lafiyayye ne a jiki, kai ya zama gurgu, kai ya zama makawo, kai ya zama mai yankakken kunne ko mai karyayyen ƙaho ko wanda aka dandatse shi ko abin da ya kama da haka, ba a yin hadaya. Amma layyafa, mutum ya halatta ya layyala gurgu ko karyayye ko ainihin wanda ya zamanto kunnensa ya a yanke ko kuma ƙawansa ya kare ko wanda ya zamanto wanda aka dandatse ko a yaya dai siffarsa take ko ramamme da abin da ya kama da haka, ya halatta mutum ya layya da wannan, tunda ba aikin hajji ya je ba, ba hadaya zai ba. A hadaya ne ba ya halatta, amma a layya ya halatta, ko da ba shi da lafiyar jiki zaka iya yin ainihin layya da shi. Amma dai abin da aka fi so a itiyaɗi, wanda yake afdal, abin da aka fi so shine zamanto cewa a yana da cikakkiyar lafiyar jiki kuma wanda yake mai ƙiba, mai girma, lafiyayye, domin ya zamanto cewa a ya fi cika da kamala. Wannan kenan. Sannan kuma akwai wata matsala ita ma. Wannan matsalar shine makaruhi ne, ba haramun ba ne, makaruhi ne, ba a so mutum ya yi layya da abin da ya kiwata. Ba haramun ba ne, zai samu lada, ba haramun ba ne in mutum ya yi, amma dai makaruhi ne, ba a so ka ainihin kiwata abu sannan kuma ka yi layya da shi. Mun ce ba haramun ba ne, amma dai makaruhi ne, ba a so. Sannan akwai matsala da ake cewa mutum ta yanke farce da yin aski. Shin wajibi ne ga wanda zai yi layya ya zamanto cewa ya ƙi yanke farcensa ya kuma ƙi yin aski saboda zai yi layya? Shi ma ba wajibi ba ne, ba dole. A wannan matsala ba tabbatacciya ba ce a wajenmu. Na a wasu mazhabobi akwai magana akan wannan matsala, amma dai ba dole ba ne mutum dan zai layya ya yanke farce ko ya ƙi yin aski. Sannan dangane da naman abin layya, shi ma shin shari'a ta gindaya mutum sharaɗi ga yadda zai yi da namansa bayan ya yi layya? A asali a'a, mutum yana da iko, yana da cikakken zaɓi ya yi duk yadda ya ga dama da namansa in ya yi layya. Yana da cikakken zaɓi ya yi duk abin da ya ga dama. Amma dai abin da aka fi so a shari'a shine mutum ya raba wannan naman gida uku, ya raba shi gida uku. Kashi na farko ya keɓance shi ga kansa ko kuma ga iyalansa, ya bar shi a gida, kashi na farko. Kashi na biyu kuma ainihin inda hali a tura wa makota da kuma sauran muminai yan uwa da abokan arziki, a tura musu hadiya kamar yadda muka saba yi. Wato mutum ya ajiye wani a gida, sannan ya tura yan uwa muminai da makota da abokan arziki, ya tura musu. Kashi na uku kuma ana so ya yi sadakarsa ga ainihin talakawa mabukata, shi kuma ya tuttura musu ya ba su. Wannan shine ainihin abin da aka fi so mutum ya yi, ya raba shi uku: kashi na farko gare shi ko iyalansa, kashi na biyu ga makwabta da sauran muminai da abokan arziki, kashi na uku kuma ya yi sadaka da shi ga mabukata. Amma ba dole ba ne ba, abu ne wanda muka ce an fi so ya yi haka a shari'a. Sannan matsala ta fata na abin layya, matsala shin ta siyarwa ko rashin siyarwa, haramun ne mutum ya siyar ko ba haramun ba ne mutum ainihin ya siyar? Ita ma akwai wannan matsala. Abin da yake mustahabbi shine abin da aka fi so a shari'a, mustahabbi ne ainihin ya zamanto cewa mutum idan ya zamanto cewa ya layya, fatar mustahabbi ne ya yi sadaka da ita. Abin da aka fi so kenan, ka ɗauka ka bayar sadaka ga fata abin layya. Amma kuma makaruhi ne, ba a so, ba haramun ba ne, amma makaruhi ne ka ba wa mahauci fata ka ce a matsayin ladan aikinsa. Mahauci ya zo ya ma fiɗa, ya yanka, ya fiɗa, sai ka ce to ka ɗauki fata a matsayin a ladan aikinka. Ba haramun ba ne, amma makaruhi ne, ba a so. An fi so ka biya shi da kuɗi. Na mun ka ga dama ka bashi fata ka ce gashi sadaka ko gashi ka bashi kyauta, amma a matsayin ladan aikinsa ba a so. Ba haramun ba ne, amma dai ba a so, makaruhi ne. Kuma mutum yana da iko ya ɗauka ya amfani da ita, ko kuma Ya ainihin sai da ita, ba haramun bane sai da fatan layya, zai iya siyarwa ya siyo kayan amfanin gida, ba haramun bane. Mutum yana da iko, amma dai abin da aka fi so shine sadaka. In mutum bai sadaka ba, yana da iko ya siyar da fatan nan ya je ya siyo kayan amfanin gida ya amfani da shi. Amma kuma makaruhi ne ya ɗauka ya ba wa ainihin mahaucin da ya mai aikin nama ya ce gashi nan aladan aikinka, makaruhi ne, ba a so. Sannan akwai wata tambaya ita ma da ake cewa shin ainihin yin layya yana wadatarwa ga yin aƙiƙa ta haihuwa? Wato layya tana wadatarwa daga yin aƙiƙa ta haihuwa? Wannan ita ma wata tambaya ce. Amsa shine cewa na'am, layya tana wadatarwa daga ainihin aƙiƙa. Layya tana wadatarwa daga aƙiƙa ta yankan suna da ake yi. Duk wanda ya zamanto an yi masa layya za ta iya zuwa ta wakilci aƙiƙa kuma ya wadatar. Sannan kuma akwai matsala ta haɗaka, cewa wasu su yi haɗaka a cikin siyan abin layya ko a cikin yin layya. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Ya hukuncinsa yake? Haɗaka tana halatta ko ba ta halatta? Shi ma wannan matsalar ya halatta mutum ya zamanto cewa ya siyo abin layya ya yi layya ga kansa da kuma iyalan gidansa da dabba abin layya guda ɗaya. Misali, ya siyo rago guda ɗaya ya yanka ga kan kansa ya ce na yi wa kaina layya, ya halatta. Kuma ya halatta ya siyo wannan ragon guda ɗaya ce da ni da matata da 'ya'yana da duk iyalan gidana, duk ya halatta su yi haɗaka a cikin wannan, ya yi layya da sunansu, ya halatta. Sannan ya halatta ainihin mutane da wasu mutane misali ko abokai su haɗa su je su siyo abin layya su yi layya. Misali abin layya 50,000 ne, sai ce kai ka 25, kai ka 25, ko kai ka 20, kai ka 20, kai ka 20, a haɗa a je a siyo guda ɗaya a ainihin su yi layya da haɗakarsu, ya halatta shi ma. Musamman ma ya zamanto cewa abin layya ya yi ainihin wahala, ya yi tsada, farashi ya tashi a kasuwa kamar yadda yake faruwa, abin takaici sai lokacin sallah ya daɗa ɗaga ainihin farashin dabbobi, abin takaici kuma da sunan musulmi, kuma sai zamanto ba za a sauƙaƙe wa mutane don su samu su yi ba, sai zamanto farashi ya tashi ya tashin goron zabi kamar yadda ake faɗa. To a nan halin mutane za ku iya haɗawa ku je ku siyo, inda baka da halin ka siya kai kaɗai sai ku haɗa ku siya, ya halatta shi ma. Kamar yadda muka ce ko da a gida ne misali mutum zai iya siya guda ɗaya yanka da sunan 'yan gidan gabaki ɗaya, iyalansa gabaki ɗaya, za kuma su iya siya kowanne ya zamanto cewa ya siya nashi daban. Misali in su biyar ne a gida a siyo abin layya biyar, kowa a yanka da sunan shi, dai ya halatta. Ya halatta a siyo guda ɗaya, shi ma ya halatta a yi haka. In kuma ba su da kuɗi ya halatta a gidan misali shi mai gida 10,000 gare shi, sauran 'yan gida su ma suna da dubu, sai a ce kowa ya kawo 10,000 goma misali, a haɗa a je a siyo abin layya. In 50,000 ne sai a haɗa a je a siyo, duk ya halatta, babu matsala a ciki a yi haɗaka a cikin abin layya. Sannan kuma akwai matsala ainihin yin yanka abin layya a yi hadiyarsa ainihin ga ruhin mamaci. Ina da babana ko babata ko wani makusanci nawa da ya mutu, ya halatta in siyo abin layya in yanka da sunansa, ladan Allah ya kai gare shi? Na'am, shi ma ya halatta, ya halatta insha Allah. Akwai lada yin wannan, yin layya da sunan wani mamaci, ya halatta yin wannan. Sannan ya halatta in ɗauki kuɗin abin layya ya zamanto cewa ba zan sai abin layya ba, in ɗauki kuɗin in bayar ga mabukata. Ya halatta yin haka. Mun yi ishara ɗazu ga wannan matsala. Abin layya ake so mutum ya je ya siyo ya layya da shi, amma baya halatta akwai dabbobi a gari, akwai komai, amma kuma in je in ɗauki wannan kuɗin. Misali in ana abin layya 50,000 ne ko 100,000 ne ko 70,000, in ce ni ba zan siyo ba, kawai zan ɗauka in ba mabukata wannan kuɗin. Ya halatta yin haka? A'a, baya halatta. In dai zaman cewa akwai, kana da ikon siyowa kuma akwai abin layyan a gari, akwai dabbobi, to baya halatta ka ɗauki kuɗin ka ce za ka yi sadaka da su. Sannan akwai wata matsala ita ma, matsala ta ainihin idan ya zamanto cewa zai yi dole ne sai ina garin da nake zan yanka abin layya. Misali ina zaune a Kano, dole ne sai a Kano zan yi layya? Ko ya halatta ina Kano amma in tura a ainihin Katsina a yi min layya, ko in tura Kaduna ko Zamfara ko Sokoto. Zan iya layya a garin da ba garin nake ba? Na'am, za ka iya turawa, musamman ma idan ya zamanto cewa misali a Kano, misali a garin Kano a farashi ya yi tashin gwauron zabi, ya yi ainihin farashi ya hauhawa sosai na dabbobi, amma kuma yana da sauƙi a Jigawa misali, to ya halatta in tura in yi layyata a can garin Jigawa misali. Musamman in ya zamanto cewa farashi ya tashi a garin da nake, ya halatta in je wani garin in yi. Ko da farashi bai tashi ba, ina da iko in yi ko a wani gari nake, zan iya tura wani garin a yi min layya. Sannan daga ciki, kamar addu'a, wace addu'a ake so a karanta misali a lokacin da za a yanka abin layya? Na'am, shi ma bayan an fuskanci alƙibla, akwai addu'ar da ake so a karanta. Mutum zai ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wajjahatu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikina, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, Allahumma minka wa laka, Allahumma taqabbal minni, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahu akbar. Sai a yanka. Zan ƙara maimaita wannan addu'a: wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, Allahumma minka wa laka, Allahumma taqabbal minni, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahu akbar. Sai a yanka. A nan akwai matsala ta niyya, yana da kyau mai ainihin ankara. Kamar yadda muka sani, duk wani aiki na ibada, sharaɗi na gaba-gaba da zai fara zuwa ko sharaɗi na farko shine matsala ta niyya. Mun yi ishara a kanta a farko, abinda ake nema a tsarkin ikhlasi da kuma taƙawa. Don haka niyya sharaɗi ce, domin aiki ne na ibada, in babu niyya aiki baya inganta. Don haka niyya wajibi ne a halatto da niyya a yin wannan layya a taƙarruban, don neman kusanci da kuma ƙanƙan ga kai ga Allah subhanahu wata'ala, domin al'amari ne na ibada. Don haka niyya abu ne wanda yake wajibi, kuma matsala ce mai muhimmanci a halatto ainihin da niyya. Kamar yadda muka sani, a matsala idan mutum ya yi layya, cin naman layya, abin da ya kamata ana so ya zamanto cewa mutum ya ainihin buɗe baki ranar idin babbar sallah da naman abin da ya layya, ya buɗe baki da shi ranar idi bayan an yi yanka. To abin da ake so mutum ya fara buɗe baki da shi a wannan ranar shine naman abin da ya layya. Ya kamata mutum ya zamanto da shi zai fara yin buɗe baki, akasin abin da yake. Amma yaushe zai yi? Bayan idi, sai bayan idi mutum ya tafi ya je ya yi sallar idi ko an yi idi, sai zamanto cewa an yi layya, to sai mutum ya ɗauki wannan naman ya yi buɗe baki da shi. Shine abin da aka so, ya ɗauki wani yanki ya yi buɗe baki da shi, abu ne da ya kamata. Akasin a ainihin idin ƙaramar sallah ko kuma idin buɗe baki, idin Idul Fitr. Shi a Idul Fitr shine shi kuma kafin mutum ya tafi idi ne ake so ya yi buɗe baki da ɗan dabino ko ainihin nono, dabino da nono ana so mutum ya yi buɗe baki da su. Su kuma a idin ƙaramar sallah kafin mutum ya tafi ainihin idi zai yi wannan. Amma idin layya sai mutum ya dawo daga idi ko kuma an sako daga idi, sai mutum ainihin ya ɗauki wani yanki na abin da aka yi layya da shi, in an yi layya Allah ya hore, sai ya yi ainihin buɗe baki da shi. Ya kamata, abu ne wanda yake da kyau. Wannan shine a taƙaice kuma a dunkule a matsaloli da abubuwan da suka shafi layya a karantarwa cikin fiƙihu da kuma fiƙihu na Ahlul Bait alaihim salam. Allah Ubangiji ya tattara mu a cikin ladan, ya sa mu a cikin bayinsa da yake ‘yantawa, yake yi wa gafara da rahama, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.